Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'anil Karim a wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 15 a cikin watan Ramadana, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 6 a cikin watan 4, shekara 2023. Muna cikin Suratul Bakara, mun karanta aya ta 28, za mu tashi a kan ta 29. Mai Allah yake?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء، ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya tunatar da ku kamar yadda asalinku yake, da kuna matacce, Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da ku. Wannan ɗaya daga cikin nimomin Allah subhanahu wa ta'ala ne da ke ma ɗan adam. Bayan wannan Allah ya ce huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta muku abin da ke a ban kasa gaba ɗaya saboda ku. Kun gane ko? Duk abin da ke ban kasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta ne saboda ɗan adam. Ɗan adam kaɗai ne yana da hakkin mallaka, ba wanda ya isa ya ce abu kaza nawa ne bayan ba shi ya halicce shi ba, in ba ɗan adam shi kaɗai ba ne. Shi kuma wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ba shi iko. Za ka ce wannan gidana ne, ko gonana ne, ko anguwata ce, ko garina ne, ko motata ce, ko masallacinmu ne, ko kaza ne namu namu nawa. Wannan ɗan adam kaɗai ne yake da shi. Bayan ka san kaman ba kai kaɗai Allah ya halitta ba, akwai halittun Allah da dama wanda ka sani da baka sani ba. Allah subhanahu wataala su ma Allah ya halicce su ne saboda kai. Duk abin da ka gani a ban kasa, namun daji da kake gani, an halicce su ne saboda kai. Akwai abin da suka tare maka wurin ɓangaren rayuwanka. Wannan kasan Allah subhanahu wataala ya halicce ka, ya halicce wasu daban kuma waɗanda ba kai ba, amma shi kasan da abin da suke rayuwa a ban kasan gaba ɗaya ɗan adam zai iya ya mallake su. Gane ko? Za ka samu rago ko tinkiya ko shanaye ko rakuma sun fi ka ƙarfi, amma ba sa iya cewa wannan mallakar su ce. Amma kai za ka ce rakuma 100 kai kaɗai za ka ce naka ne. Shanaye garki guda ɗan adam ya yi tinkaho ya ce wannan nawa ne. Fili hektar guda Ɗan adam sai ya ce nawa ne, mallakarsa ne, ba wanda ya isa ya ja da shi akan wannan saboda nashi ne. To Allah subhanahu wataala ya yi shi waɗannan abubuwa gaba ɗaya saboda ku. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, abin da ke ban kasa gaba ɗaya. Duk abin da ka gani a ban kasa Allah ya halitta su ne saboda maslahan ka kai dan adam. Kun gane ko? Mala'iku da kake gani kai suke ma hidima. Duk abin da suke yi suna yi ne saboda maslahan ka kai dan adam. Allah na sa su aiki. Dabbobi da kake gani gaba ɗayansu suna rayuwa ne saboda kai, ba rayuwar kansu suke ba. Duba, za ka iya ka kama shanaye 100 ka yanka su ka kashe su, Allah ya baka lada in kai saboda maslaha. Ku cinye ku ci, ba haramun ba ne, halal Allah ya halatta muku. Wannan duka me yasa Allah ke muku haka? Gatan da ya muku saboda ku bauta mishi. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah ya halitta muku abin da ke kan kasa gaba ɗaya. Kun gane ko? Bayan ya halitta muku kasan da abin da ke kan kasan gaba ɗaya, thumma stawa ila sama'i, Allah sai ya hangi sama. Istawa a cikin Alkur'ani yana zuwa da manoni guda biyu. In yayi ta'addi da ala yana zuwa da ma'anar daidaitawa. Kun gane ko? Amma idan yayi ta'addi da ila yana zuwa da ma'anar kasada. Kun gane ko? Bayan ya halicci kasan ya kare, thumma stawa ai kasada sama, sai ya halicci, sai ya nufi halittar sama bayan ya kare da kasan. Kun gane ko? A cikin karatuttukan mu da ya gabata mun dai yi tsokaci akan wannan halittar kasa da sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani akai, ya ɗauke shi kwana 6 ne. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh. Ko inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, wannan shine mahaliccin ku wanda ya halicci sammai da kasai, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki guda 6, thumma stawa 'ala al-arshi, bayan nan sai Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Kun gane ko? To waɗannan kwanaki Allah ya yi bayani a cikin suratul Fussilat. Kul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Shine huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an fi arba'ati ayyamin kenan. Kun gane ko? Cikin kwanaki guda 4 halittar ƙasar Allah ya gama cikin kwana 2. Duwatsun da zai ɗaure ƙasar saboda an tami da bikum, kar ta yi girgiza, kar ta zama tana tangal-tangal ta halaka ku, Allah ya ɗaure su. Bayan wannan abinci da kuke buƙata, ruwan da kuke buƙata, arziki da za ku samu ku biya bukatan ku da shi, duk wani essence da kake gani, da petrol, da uranium, da zinari, da duk arziki ma'adinai kasan da kake gani, Allah ya su cikin kwanaki guda 2. Kun gane ko? Halittar kasan da kuma yani tanada muku kasan duka ya ɗauki kwanaki guda 4 kenan. Kun gane ko? Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah ya halicci abin kasan da abin da ke kan kasan gaba ɗaya cikin kwanaki guda 4. Bayan wannan sun mastawa ila samai. Kun gane ko? A can ya ce fakadahunna sab'a samawati fi yawmayn, ko fa auha fi kulli sama'in amraha. Anan ya ce fasawwahunna sab'a samawat. Kun gane ko? Sawwa kaza a can halaka ne. Kun gane ko? Anan ya zo da ma'ana daidaito. Kun gane ko? Kaga daman ai abu in an halicce shi, bayan halittar kuma yana buƙatar daidaitawa, ko wani ya samu mazauninsa, ko ba haka ba? Bayan wannan saman an halicce su, bayan an halicce su ai akwai masu zama a sama, ko akwai abubuwa da aka tanada a sama. Kun gane ko? To tun da saman abin da ake yi bukatuwan ba kamar nan kasa ba. Kun gane ko? Ku nan kasa ne kuke da bukatuwa, in ba kwa ci za ku mutu, in ba kwa sha za ku mutu. Kun gane ko? Akwai abubuwa da kuke buƙatar na rayuwa, amma shi saman ba haka ba ne. Waɗanda suke rayuwa a saman ba sa buƙatar ci da sha. Kun gane ko? Su yawancin su yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Tasbihi shine abincin su, suna tasbihi kawai ya wadata, ba sa buƙatar su ci su sha ko su yi sutura. Kun gane? Haka Allah ya halicce su. To shi Allah subhanahu wataala yake fasawwahunna sab'a samawat. Allah ya daidaita su sammai guda nawa? Guda 7. Kun gane ko? Sammai guda 7 su ɗaya bayan ɗaya ne. Kun gane ko? Sab'a samawatin tibakan, Allah ya yi su tabaka ne. Kun san tabaka ko? Kamar a ce yanzu nan akwai wannan ginin, akwai tabikul awwal, in ka so kuma za ka yi tabikul thani, al-thalith, al-rabi, al-khamis, har zuwa ƙarshe. Kun gane ko? To wannan tsarin Allah ya bi ya halicci sammai. Kasantuwan kasa shi wannan tabik yake ko wannan tabik ba, malaman tafsiri sun kara wa juna ilmi, amma Qur'ani ne yake: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. Kaga yanzu wannan Qur'ani ya fito da shi boro-boro akan cewa sama ɗaya bayan ɗaya yake, ko ba haka ba? To shi kasan fa, kasan fa, ai kasa ma saba saba ne, ko ba haka ba? Al'arduna sab'u, haka kuma wal as-sama'u, as-samawati sab'u wal aradun as-sab'u. Kun gane ko? Kasan ma guda bakwai ne, sannan ma guda bakwai ne, amma saman an yi ɗaya bayan ɗaya ne, kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna. Lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i da Miraji, ya ce a sama ta farko ya samu wa? Ya samu waye? Na'am, Adam alaihi salam ya same shi a sama ta farko. Haka a sama ta biyu yana lika da annabawa har zuwa sama ta ƙarshe, wurin da ya samu Annabi Ibrahim alaihi salam. Kun gane ko? To amma haka kuma a hadisin da muka karanta jiya, hadisin Bara ibn Azib, lokacin da aka karɓi ran mumini, za a kai a kwankwasa sama, a buɗe ƙofa ta farko, ta biyu, ta uku, har a kai zuwa ƙarshe. Kun gane ko? Haka kuma hadisin manzon sallallahu alaihi wasallam akan kasa ya ce duk wanda ya zalunci wani da shibir guda ɗaya, ka zo kana gini, ai da yawa daga cikin mutane suna haka, idan su sun fara gini da farko, kafin ɗan uwansu ya zo ya fara gini, sai su dan masa kaɗan yadda ba za a gane ba. To manzo Allah ya ce duk wanda ya ci yani filin ɗan uwansa da shibir guda ɗaya haka, to tuwika bihi min sab'i aradina, haka manzo Allah yake, za a cire wannan kasan, a cire ta kamar yadda ka sani za ka cire wani abu, haka za a zare ta, kasan da ka cire za a maida ta, kona ta dalma narkakke ta wutar jahannama. Kun gane ko? A loya mutum da shi, a jefa shi wutar jahannama. Kun gane ko? Yanzu wannan hadisin ya nuna kamar kasan sabu aradun gaba ɗaya za a zare ta haka. Kaga idan ba tawaduk suke ba, ba yiwu a zare ta. Kun gane ko? To babu wata aya da ta nuna kamar yani sabu samawa sabu al'araduna sabu a tare suke haka. Kun gane ko? Babu wani aya da ya nuna haka. Amma wannan hadisi manzon sallallahu alaihi wasallama, ko da hadisin ba zahir ba ne, kun gane ko? Ba zahiri ba ne wanda yake kasan gaba ɗaya ɗayan baya ɗaya yake. Kaga yanzu nassin da muka fahimci sama gaba ɗayansu ɗaya bayan ɗaya yake, nassi na zahir. Kun gane ku? Ba ya ɗaukar ta'awili. Yace sama samawatin tibakan ne, kuma hadisin ya zo ya ƙarfafa shi. Kun gane ko? Amma akan kasa malaman tafsiri sun kara wa juna ilmi, musamman malamai da suke bayani akan ilmiyat. Kun gane ko? Yawanci tafsirin su ba sa zo, baya zuwa daidai da tafsirin maluma da suke bin, suke fassara aya da aya ko aya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da zai yi wanda zai fassara ayoyi da hadisan manzon Allah ya ɗauki ya ce kayan kasan a rarrabe yake. Kun gane ko? Saboda wannan hadisin ya nuna kasan a tare suke, ba a rarrabe suke ba. Kun gane ko? Amma malaman nazari, malaman geography sun ce kamar kasan ba a hade yake ba, ko ba haka ba? Kasan a rarrabe yake, haka suke ko? Na'am, har sun sa ma kasan sunannaki daban-daban. Kun gane ko? To wannan gaskiya in kai zurfin nazari yana cin karo da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Duk lokacin da bincike halal ne mu musulmai mu karɓi mu yi aiki da shi. Kun gane ko? Duk wanda ya bincika abu ya gane, ban ma inkarin sa. Shi yasa muka karɓi kwamfuta, kun gane ko? Shi yasa muka karɓi portable, ko ba haka ba? Bincike ne ai, ko ba haka ba?
Babu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nazariyat ne, mun karɓe shi. Amma duk lokacin da nazariyat ya ci karo da nassin hadisi ko nassin Qur'ani, to a nan za mu ajiye nazariyat sai mu yi aiki da nassin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Babu wani nassi zahiri da ya nuna akan cewa kasan nan fa a rarrabe suke. Kun gane ko? Amma su nazariya suke a rarrabe suke. Kun gane ko? Abun ma kamar da'ira yake suka ce sun ce. Kun gane ko? Eh na kusan da'ira ko? Kasan kamar za ka dinga sauka ne. Kun gane? Za ka sauka ne, a saukan naka shi ma yana juye ka. Kun gane ko? Har ka zo misali duk abin da yake da da'ira, in dai kana sauka wata rana za ka sake hawa kai, ko ba ka ba? Yanzu ka ajiye ball, wannan ball sai ka fara shafan hannunka ya kai kasa. Kun gane ko? Yayin da hannun ya kai kwakwalwar kasa gaba ɗaya, zai fara ne, zai fara tashi sama kuma, har ka samu kanka hannun ya kai, ya kawo ina, ya kawo sama. To su malaman nazariya sun ce hakikanin yani duniya kurawiyya ne. Kun gane ko? A matsayin kurawiyya yake. Saboda wannan duk lokacin da a saukan ba su yi musu ba, gaskiya za ka sauka, amma idan kana sauka wata rana dole za ka sake hawa. Kun gane ko? Al'ilmu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Hakikanin ilmi yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? To Allah yake sun mastawa ila samai, bayan ya halicci kasan gaba ɗaya kare, sai ya nufi sama. Fasawahunna sab'a samawat, ya halicce su sama ɗaya har guda bakwai. Kun gane ko? Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala masani ne dangane da komai. Duk abin da ya saboda maslahan ku yayi, subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Babu wani abu da Allah zai yi ba saboda maslahan ka ba. Ya sarkaka. Kun gane ko? Baya yin abu saboda ya kuntata maka kai, baya yi. Sai dai abun ya zama kunci gare ka, amma maslaha da wasu. Kun gane ko? Yanzu mutum ne a ce in ba mutum ɗaya abu ne zai kashe mutum ɗaya, amma idan ba mutum ɗaya bai mutu ba, mutane 100 za su mutu. Kun gane ko? To maslahan ku ne idan mutum ɗayan ya mutu, shi a karan kanshi shaksiyan shi ba maslahan shi ba ne, ko ba haka ba? Amma sauran mutane 99 da suka rayu fa maslahan su. Kun gane ko? To saboda wannan ashe a duk abin da zai faru, abu mai faruwa in ka gani, abin za ka gani a zahirinsa babu daɗi, amma Allah ya shi saboda wani boyayyen maslaha da kai baka sani ba, subhanahu wataala. Me ya gaba?
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء.
Na'am.
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allah ya ce wa iz qala rabbuka, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunawa wannan al'umma yayin da mahalicinka ya ce wa mala'iku lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika zan sanya khalifa wanda zai zama yani kamar idan wane, idan ni bana nan, ko kuma zai maye min gurbi, yayi wani muhimma a duniya. Kun gane ko? Kalmar khalifa, maluma sun yi cece kuce akan khalifa. Menene khalifa? Wasu daga cikin maluma suka ce khalifa, abin da ake nufi da khalifa shine mutumin da yake da zama, in baya nan kuma wani zai zo ya zama a madadinsa, shine khalifa. Abin da ake nufi kenan. Kun gane ko? Su da kansu za su maye gurbin junansu. Kun gane ko? Yanzu misali, akwai ubanka a gida, akwai lokacin da babu ubanka, kakanka ne a matsayin uba. Kun gane ko? Yanzu aka samu ubanka shine a matsayin uba a gida, akwai lokacin da shi a matsayin ɗa yake a gida. Yanzu kai ka zama a madadin da da shi yake, ka zama kai ne ɗa, amma shi uba a madadin ubansa yake a gida. Kun gane ko? Akwai lokacin da kuma kai ka zo ka maye gurbinsa a gida, ka zama uba, bayan nan kuma abin da kai za ka haifa su maye gurbinka su zama su ne 'ya'yan gida. Kun gane ko? Waɗanda suke maye gurbin juna. Kun gane ko? Yanzu misali a ma'aikata, wane shi ne babba darakta, wani lokaci sai wani ya zo ya maye gurbinsa, shi ya riga ya wuce. A masallaci wane shi ne limami, wani lokaci wani ya zo ya maye gurbin shi, wani ya zama shi ne limami. Kun gane ko? Waɗanda wani ya zo a madadinsu ya siya a wurin da shi ya siya, shi ya wuce. Kun gane ko? Waɗannan su ne khalifa. Kun gane ko? Alladhi yakhlufu ba'duhum ba'dan, wanda sashi su yake maye gurbin sashi. Wannan shi ne fassarar wasu maluma. Wasu suka ce a'a, abin da Allah ke nufi da khalifa su ne waɗanda za su maye gurbin Allah a duniya. Hukuncin da Allah ke yi zai bar musu a duniya, za su jagoranci wani ɓangare na gudanar da mulki. Kun gane ko? Yanzu muka ce a Allah subhanahu wa ta'ala yana da cikakken iko, kun gane, wanda shi kaɗai ne yake da wannan iko, amma a duniya ya bar wa wasu, ko ba haka ba? Wasu suna da mulki, suna ma yi abin da ba Allah haka ya so ba a mashiyarsa ta dini shar'i. Kun gane ko? Amma za su yi. Allah na ƙyale su saboda me? Saboda Allah ya riga ya bar musu wannan, sun biye gurbin Allah wurin jagorantar mutane. Kun gane ko? To waɗannan su ake nufi, waɗanda Allah zai ba su wani yanki na iko, kamar yadda ɗazu muka yi bayani. Ba mutumin da yake da ikon duniya in ba ɗan adam ba ne. Kun gane ko? Amma ka san dai rakumi ta fi ka ƙarfi, rakumi ya fi ka ƙarfi, ko ba haka ba? Giwa ta fi ka ƙarfi, ko ba haka ba? Amma Allah bai ba su gudanar da mulki ba. Kai ne za ka iya ka mallaki rakumin da giwan da shanaye gaba ɗaya su zama naka, amma babu giwan da ya mallaki mutum, ko ba haka ba? Saboda Allah bai ba su wannan ba. To shi mutum shi ne kaɗai wanda Allah subhanahu wataala ya ba shi jagoranci a duniya. Shi ne inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan kasance, zan sanya mutum, zan sanya khalifa a ban kasa. Kun gane ko? Kanu mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah, ataj'alu fiha, shin za ka yi a ban kasa man yufsidu fiha, wanda zai yi barna, wa yasfiku dima'a, zai zubda jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu muna yi maka tasbihi tare da yaba maka, wa nuqaddisu laka, kuma muna sarkaka ka. Kala, Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Kun gane ko? Akwai abin da na sani da ku ba ku sani ba. A batun halittar Annabi Adam alaihi salam da abin da ya faru da shi a gidan aljanna, ayoyi da yawa cikin surori da yawa sun yi bayani. Amma batun halittar da hiwar da ya shiga tsakanin Allah da mala'ikunsa, Cikin surori guda uku suka maimaitu. A nan cikin Suratul Bakara, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kawo shi a cikin surat Al-Hijr, ko a cikin Suratul Hijr: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. Kun gane ko? Zuwa ƙarshe. Haka kuma ya sake maimaito a cikin Suratul Sad: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Haka ne? Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblisa istakbara wa kana min al kafirin. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin? Sai ya ce ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Allah ya ce mishi ne fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun. Qala fa innaka min al-munzirin ila yawmi al-waqti al-ma'lum. Kun gane ko? Qala fa bi'izzatika la'aghwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Kun gane ko? Waɗannan surori guda uku su ne surori da sun fito da irin hiwar da ya bayyana tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da mala'ikunsa da kuma abin da ma ya faru shi aljani wannan Iblisa ta zo ta shiga tsakani. Kun gane ko? A nan Allah ya ce wa in kana rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ko? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Ya Allah, za ka sanya a ban kasa wanda zai zo ya zubda jini? Kun gane ko? Yayi barna ya zubda jini, mu da muna sarkaka ka ya Allah. Kun gane ko? To mala'iku ya suka yi suka san kamar ɗan adam zai zubda jini, zai yi barna a ban kasa? Wa ya sanar da su? Shin su san gaibu? An taɓa halittar ɗan adam balle su san kamar suna zubda jini? Malaman tafsiri sun yi bayanai guda biyu. Bayani na farko sun ce kafin halittar Adam alaihi salam akwai wani halitta da Allah ya sun yi barna a ban kasa, sun yi kiyasi ne akan waɗannan halittar, shi yasa suka fito da wannan bayanin. Kun gane ko? Wasu malaman tafsiri suka ce Allah ne da kanshi ya sanar da su. Kun gane ko? Ya ce kamar zan halicci mutane, amma fa akwai matsala, su cikinsu fa akwai waɗanda za su yi barna, akwai waɗanda kuma za su zub da jini. Kun gane ko? Allah ya sanar da su haka. To irin bayanin da Allah ya musu sai suka ɗauka suka ce ya Allah, idan wannan shine halin su, ai babu buƙatar halittar su, tun da gashi ko da bauta kake su mu muna bauta maka. Kun gane ko? Suka faɗa wa Allah haka. To amma shi Allah ya fi su sani. Kun gane ko? Akwai abin da Allah ke fifita bayinsa sashe su akan sashe, shi kaɗai ne wannan abin mutum ya samu ya fi sauran. Kun gane ko? Allah yana son ya fifita Adam ne akan mala'iku da ilimi. Kun gane ko? Inni a'lamu ma la ta'lamu. Me ya faru? Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, ko? Allah subhanahu wata'ala ya sanar da Annabi Adam alaihi salam al-asma'a kullaha, sunan nakin dukan abin da Allah ya halitta. Kun gane ko? Thumma aradahum alal mala'ika. Bayan wannan Allah subhanahu wata'ala ya bijiro wa mala'iku, ya nuna wa mala'iku, ya ce musu faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku faɗa mun sunan nakin waɗannan abubuwan, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya ku ne kun fi cancanta ku saura ku bauta mun ku sarkaka ni, to ku faɗa mun sunan nakin waɗannan abubuwan. Kun gane ko? Kalu suka ce subhanaka, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, la ilma lana, ba mu da ilmi akan abin da kake ya Allah, illa ma allamtana, sai dai abin da ka sanar da mu. Kun gane ko? Wannan shawaran da muka bayar Mun ɗauke shi ne cikin abin da ka sanar da mu, ba mu isa mu sa baki cikin gaibin ka ba, subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Illa ma allamtana, domin innaka antal alimu, kai ne masani, alhakimu, kuma kai ne gwani, ka san komi. Mu jahilai ne, ba abin da muka sani. Kun gane ko? Sun yi i'tirafin kaskancin su. Kun gane ko? Annabi Adam alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala bayan bautawa Allah bai kai irin na mala'iku ba abin da yake yi, amma ya fifita shi da ilimi, saboda ilimi kaɗai ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake sa fifiko tsakanin bayansa. Kun gane ko? Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wai a tsakanin wanda yake abid, yana bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma alim, shi malami ne amma ba a kawo siffan bauta tattare da shi ba. Wannan jahili ne, ga qiyamul laili, ga nawafil, ga rawatib, kun gane ko? Ga ƙoƙari kan addini, ga jajircewa, ga aikin agaji, kun gane ko? Ga ɗaukan kyamara, duk abin da yake yi gashi yana ƙoƙari. Kun gane ko? Ba wani abin da aikin alheri da ba shi ciki. Ga sharan masallaci, ga kawo ruwa a masallaci, ga kula da masallaci, kun gane ko? Wannan duka yana da shi, amma bai da ilimi. Wannan kuma alim ne, kun gane ko? Na wai manzon Allah yake tsakanin mutanen nan guda biyu kamar ka ce taurari ne da kuma wata wanda yake kwana 14. Kun gane ko? Wata da taurariya suke bambancin su? Kun san taurari ko? Tauraro da kuma wata, hasken wata da tauraro ya yake? Manzon Allah yake bambancin malami da wanda yake bauta kenan. Kun gane ko? To wani malami yake idan alim ne abid, kuma wannan abid ai babu mukarana, ko ba haka ba? Ba wai alim abid da abid ba ne, a'a, alim haka kurum da kuma abid wanda yake da ƙoƙarin bauta da malami muqtasidun. Wa minhum sabiqun bil khair, akwai wa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasidun, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. To in malami ne sabiqun bil khairati bi idnillah, ai daman babu mukarana tsakanin shi da abid. Kun gane ko? Malami ne muqtasidun, yana sallan farilla, kun gane ko? Amma baya rawati. Kun gane ko? Yana sallan farilla, yana karantarwa, yana karatun Qur'ani, amma bai da ƙoƙarin sallar duha, bai da ƙoƙarin kiyamun laili, bai da ƙoƙarin yin kula da masallaci, bai da ƙoƙarin kaza, amma shi malami ne. To bambancin shi da wannan mai ƙoƙari cikin ibada kamar bambancin tauraro ne da wata. Wani ruwaya ma manzo Allah yake wai ka fadli ala adnakum, kamar ni ne da ɗayan ku, ɗayan ƙaramin cikin ku, ni da shi bambancin mu haka yake bambancin alim da abid. Kun gane ko? To abin da Allah subhanahu wataala ya sa annabi Adam ya samu fifiko akan mala'iku, mala'iku su bauta wa Allah kaɗai suka sani. Kun gane ko? Sai Allah ya ba wa annabi Adam alaihi salam fifiko cikin ilimi. Annabi Adam alaihi salam aka sanar da shi halittun Allah duka. Allah ya bijiro da duk halittan Allah. Aka ce wannan sunan shi jaki ne, ka kiyaye. Wannan doki ne, wannan rakumi ne, wannan fadara ne, wannan mota ne, wannan jirgin sama ne, wannan kuma mutum ne, wannan fula ne, wannan agogo ne, wannan portable ne, kun gane ko? Wannan kyamara ne. Duk abin da Allah ya halicce su a duniya aka bijiro da su, aka sanar da su. Kun gane ko? Ai duk abin da Allah ya ba wa mutum ilimi ya halitta shi na halittan Allah ne. Kun gane ko? Ba wani mutum da ya isa ya halitta. Kar ka yaba wa bature, ka yaba wa Allah. Kai, bature ya yi abu, a ba shi ya yi ba. Kun gane ko? Allah ne ya sa shi aiki. Kun gane ko? Allah ya sa shi aiki. Lokacin da ba kwa buƙatar mota, sai aka ƙyale babu mota. Kun gane ko? Ai da kauyuka ne kawai ko?
Kauyukan ma gaba ɗaya, babban kauye kawai mutum 100 ne a ciki. Wanda shi ne babban village, ko ba haka ba? Wani kauye ka samu mutum 10, wani ka samu mutum 20, wani ka samu wani kauye ma mutum huɗu kawai, magidanta huɗu ne a kauyen. Kun gane ko? Lokacin nan ba sa buƙatar mota, sai dai doki da rakumi da alfadara da sauransu. Kun gane ko? Amma lokacin da ya zama wani gari ma mutum miliyan 2 ne a ciki, wasu garuruwa ma za ka samu mutum miliyan 10 ne. Kun gane ko? Wasu kuma birane ma za ka samu mutum miliyan 20. Yanzu ana harsashen jihar Lagos sun kai mutum miliyan 22, jihar Lagos kaɗai. Kun gane ko? To ka je China ba, jihar Kano kaɗai mutum miliyan 18 da wani abu, harsashe aka yake nunawa. Kun gane ko? To ka gani yanzu ya za a yi mu'amalan doki ko jaki? Kuma yanzu misali da mutane ba su da bukatu, bukatan mutum ne kaɗai kawai tsakanin gonan shi sai gidan shi, sai dai kasuwar mako-mako da ke ci. Kun gane ko? Amma yanzu mutum zai bukaci ya tashi daga nan yanzu, yana buƙatar nan zuwa awa 2 ya isa ƙasar ina, ya je ƙasar Chadi ko ya je Cameroon ko ya je Burkina ko ya je Mali ko ya je Ghana, amma yana da buƙatar nan zuwa awa 2 ya kai wurin. Kun gane ko? Akwai bukatuwa, lokacin da bukatuwan ya zo sai Allah ya kawo muku mota. Lokacin da kuma bukatuwan ya fi ƙarfin mota sai aka kawo muku jirgi, jirgin sama, ko ba haka ba? To nan gaba ma abin da za a kawo Allah kaɗai ne ya sani. Kun gane ko? To wannan abubuwa gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ya bijiro su, sai ya faɗa wa Annabi Adam alaihi salam sunan nakin su. Annabi Adam ya fara kama suna ɗaya bayan ɗaya, mala'iku sai sun fara zazzare ido. Kun gane ko? Ashe fa har yanzu da sauranmu. Kun gane ko? Hikiman halittar Annabi Adam alaihi salam, za a sanar da shi da ‘ya'yan shi abin da mala'iku ba sani ba. Kun gane ko? Sai suka ce gaskiya fa haka ne. Sun ma'aradahum alal mala'ika, aka ce wa Annabi Adam alaihi salam, aka ce masa me? Kun gane ko? Aka ce masa ka faɗa musu sunan da ke waɗannan abubuwan. An bi uhum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, Annabi Adam ya fara kama sunan ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, shin ban ce muku ni na san gaibi sammai da kasai ba? Wa alau ma tubduna, na san ma abin da kuka fito da shi kuka faɗa, wa ma taktumuna, abin da kuka ɓoye a zuciyarku shi ma na sani. Kun gane ko? Abin da kuka faɗa shine kawai halittar Allah za ka yi ne ya Allah su zo su bata gari. Kun gane ko? Su yi barna. Amma ni kuma abin da na sani, cikin su akwai masu bautan Allah, akwai mahaddata, akwai masu kiyamun laili, akwai masu sadaka, akwai mutum ɗaya zai amfanar da mutum 100. Kun gane ko? Khairun nasi man yanfa'un nasa. Akwai wanda mutum ɗaya a sanadiyyar shi mutane 1000 za su shiga aljanna. Waɗannan abubuwa duka ku ban sani ba. Kun gane ko? Ku kanku duk abin da mala'ika zai yi baya ta'addi, kan shi yake ma, ko ba haka ba? Tasbihin kan shi yake ma. Kun gane ko? Tsakanin shi da Allah ne. Mutum ɗan adam ne zai yi abin da zai amfanar da waninsa. Kun gane ai? Yanzu misali mutum ne ya cire miliyan 10 ya raba tsakanin mutane a matsayin sadaka. Kun gane ko? Na farko ya bauta wa Allah, na biyu ba ya amfanar da bayin Allah. Kun gane ko? To ire-iren waɗannan abubuwa da yawa suke yi. Mutum ɗaya ne zai yi wa'azi mutum 100 su shiru a sanadiyarsa. Kun gane ko? Mutum ɗaya ne ya karantar da mutum 100 Alkur'ani. Kun gane ko? Mutum ɗaya ne ya ɗauki nauyin mutum 100 ya ciyar da su, ya shayar da su, ya tufatar da su. Kun gane ko? Inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna. Kun gane ko? Abubuwa duka na sani. Me Allah yake a gaba?
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس فسجدوا إلا أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Na'am.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala bayan sun tabbatar akan cewa Annabi Adam alaihi salam Allah ya fifita shi a kansu da ilimi, da haka ya bayyana, sai Allah ya so ya karrama Annabi Adam alaihi salam. Kun gane ko? Duk lokacin da ka fahimci wani ya dara maka da sani, to ka tabbatar kamar ka daraja shi. Kun gane ko? Wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana kenan. Ko da ma wannan mutumin ya karantar da kai ko bai karantar da kai ba, a matsayin jerin, a matsayin yani a ladduba ta ilmi, duk wanda ya fi ka ilmi malaminka ne. Kun gane ko? A matsayin ladduba ta shekaru, duk wanda ya girme ka babanka ne. Kun gane ko? Ba ka cewa wannan ba babana ba ne. Kun gane ko? Baya halatta, kamar yadda za ka girmama babanka, dole ka girmama duk sa'annin babanka waɗanda suka haife ka. Kun gane ko? Kamar yadda za ka girmama malaminka, dole ka girmama duk malaman sa'annin malamanka. Kun gane ko? Kamar yadda za ka girmama ‘ya'yanninka, dole ka girmama duk abokanan tsaran ‘ya'yanninka. Kun gane ko? Wannan shine ladduban zamantakewar ɗan adam. A nan da Annabi Adam ya fi su fifiko, ya fi su ilmi, to Allah ya so ya karrama shi. Kun gane ko? Wa iz qulna lil mala'ika, tunawa wannan al'umma ya manzan Allah, lokacin da muka ce wa mala'iku usjudu li adama, ku yi wa Annabi Adam sujada. Fasajadu, gaba ɗayansu sai suka yi me? Suka yi sajada. Kun gane ko? Daman ai fa'u yana zuwa ne da littartibi. Kun gane ko? Wawul ataf, abin da aka kawo ja'a zaidun wa amrun. In kace ja'a zaidun wa amrun, abin da ke nufi ne Zaidu da Amru suka zo, Zaidu da Amru suka zo. Amma in kace ja'a zaidun fa amrun fa, Zaidu ya zo, Amr ma ya zo. Kun gane ko? Yana nufin akwai ta'qib. Kun gane ko? Yana nufin ne akwai ta'qib. Amr ya zo tukunna, Zaid ya zo tukunna, Amr ya zo. Kun gane ko? To da Allah ya ba da umarni gaba ɗaya, fa sajadu. Kun gane ko? Sai suka yi sajada wa Allah subhanahu Annabi Adam alaihi salam. Kun gane ko? Wannan sajada da Allah ya kira a nan sajada, sajada ne da ya halittawa bayinsa mala'iku su yi wa Annabi Adam alaihi salam. Kun gane ko? Kuma mu ɗan adam sai Allah ya hana mu mu yi wa kowa sajada. Kun gane ai? Mu Allah ya hana mu mu yi wa kowa sajada, amma Allah ya ce ya halitta wa mala'iku halal ne su yi wa Annabi Adam alaihi salam sajada. Kun gane ko? Sai suka yi fasajadu, suka yi sajada, illa iblisa, sai dai iblisa.
Kun gane ko? Wa kana min illa iblisa aba wastakbara, ya ki, ya kiya, wastakbara, ya girman kai, wa kana min al-kafirina, sai ya kasance cikin kangararru kafirai. Kun gane ko? A wannan a nan Allah subhanahu wata'ala ya takaita wannan kissa. Kun gane ko? Amma ayoyin da muka karanta dazu, Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi Iblisu, kala ya Iblisu, wanda muka kawo cikin suratul Hijr, ya ce kala ya Iblisu malaka an Allah tasjuda, haka ne? Kala ya Iblisu malaka alla takuna ma sajidina, ya ce kala lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Yace me yasa kai Iblisa, me yasa ne kake yin sujada? Yace ai ni na fi ƙarfin in yi wa wanda kai ka halicce shi da tabo, na fi ƙarfin in yi masa sujada. A can aka ce masa kala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al'alin? Yace ana khairun minhu, ai ni na fi shi fifiko. Kun gane ko? Ni na fi shi ɗaukaka. Me yasa? Ai Allah da ya halicce su shi ne zai ce annabi Adam shi ne kaskantacce, Iblisu shi ne maɗaukaki, ko ba haka ba? Amma shi yake ni na fi shi ɗaukaka. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Shi ka halicce shi da tabo, amma ni ka halicce ni da wuta. To tsakaninku da Allah, shin Allah ne yake wuta ya fi tabo? Kun gane ko? Ai babu wurin da Allah ya ce wuta ya fi tabo. Kun gane ko? Ai yanzu wauta ne yayi abin da yayi. Da zai jira ne Allah zai ce wuta ya fi tabo, sai ya ce wa Allah, to Allah kai ne kake wuta ya fi tabo, to ya za a yi ni da ka halicce ni da abu maɗaukaki in yi wa wanda yake ka halicce shi da abu wanda yake da kaskanci sajada? Kun gane ko? Shi ya zaba ma kanshi yake ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Allah ya ce fakhruj minha fa innaka rajim. Kun gane ko? Ka fita a cikin gidan aljanna, kai marjum ne, rajim fa'il muka ce ko? Kai marjum ne, lananne ne, an kore ka a gidan, an nisantar da kai daga rahaman Allah. Kun gane ko? Na wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Kun gane ko? Sinuwa ta tabbata gare ka zuwa ran tashin alkiyama. Kun gane ko? Duba fa, ko a mashaya ana zagin shaidan, ko ba haka ba? A mashaya su aikin ma shaidan su, ko ba haka ba? Ko gidan rawa ana zagin shaidan. In wani da wani suka yi fada, a aikin shaidani ne. Ku gane ko? Shi da kai shi ma shaidani ne. Amma abin da na kilan ba shaidani ne ya sa shi ba, shi ba ya zama kangararre kamar shaidani. Amma idan yayi abu sai ya zargi wa? Ya zargi shaidani. Kun gane ko? Saboda la'antar Allah ya tabbata a kai shi zuwa ran tashin alkiyama. Ba wurin da ba a zage shi, babu wani wuri da za a yaba ma shaidani, babu shi. Kun gane ko? Duk wurin da ka sani sai da an zagi shaidani. Duk abin da aka yi na laifi dole sai an danganta shi da wa? An danganta shi da shaidani. Kun gane ko? Wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Sai ya ce ma Allah fa anzurni ila yawmi yub'athu. Ya Allah, ka dan jinkirta ni zuwa ran tashin alkiyama, kar ka kashe ni. Kun gane? Abin da yake so, na yadda ka kore ni a gidan aljanna, na yadda, amma jinkirta mun zuwa ran tashin alkiyama. Fa anzurni ila yawmi yub'athu. Allah sai ya ce ne innaka fa innaka minal munzarina ila yawmi waqtil ma'lum. Wai shi yana so yayi da Allah wayo ne. Kun gane ko? Yayi duk fusaran shi, lokacin da aka ce zuwa ran tashin alkiyama mutane sun tashi hisabi, shi a kashe shi ya mutu. Kun gane ko? Sai Allah ya nuna mishi da wayo, ya ce eh, za a yi maka jinkirin, amma ila yawmi waqtil ma'lum, ba zuwa ranar da kai ka nema ba. Kun gane ko? Ranar da aka kashe kowa ya ƙare, kai ma ranar za ka mutu. In an tashi tasarwa, kai da mutanen da suka mutu gaba ɗaya kuma za ku tashi. Amma ba abin da ya nema a wurin Allah ba ne. Shi abin da ya nema shi ne a bar shi har zuwa lokacin da a ce mutane za su tashi, ranar shi a kashe shi. Kun gane ko? Allah ya ce a wannan dai bai waye ka har yanzu baka kai ba. Innaka minal munzarina ila yawmi waqtil ma'lum. Kun gane ko?
Yace fa bu'izzatika, ya Allah, na rantse da buwayenka, la'aghwiyannahum ajma'ina, wallahi sai na batar da su baki ɗayansu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka nagartattu waɗanda suna da ikhlasi kaɗai ne za su samu yani sha a hannuna. Kun gane ko? Aikin shaidani da kuma batawa da shaidani yake yi, ba wanda zai siya ya uwa, sai dai wanda yake da ikhlasi kaɗai ne zai siya. Kun gane ko? A can cikin Suratul Hijr sai ya ce fa inna alayka la'nata ila yawmiddin, qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun, qala innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Ko na'am. Qala rabbi bima aghwaytani law zayyinanna lahum fil ardi wa laghwiyannahum ajma'ina. Na rantse da girmanka da buwayanka ya Allah, law zayyinanna lahum fil ardi, sai na sa musu rudu da son duniya. Kun gane? Zan sa musu, zan ƙawata musu duniya, mutum ya mamanta da aljanna, ya mamanta da irin kyawawan abubuwa da aka tanada musu a aljanna, kawai shi rayuwar shi duniya ne. Kun gane? Kaman kafirai, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. To za su koma kaman haka. Kun gane ko? Cikin Suratul Araf sai ya ce ne, sai ya ce wai fa bima aghwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Fa bima aghwaytani, buwayanka da mulkinka, na rantse duka ya kawo ba'ul kasam. Kun gane ko? Irin girman mulkinka da ka batar da ni ya Allah, la aghwiyannahum ajma'ina, zan batar da su baki ɗaya. La aqudanna lahum kai, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, duk hanyarka da ke madaidaiciyar hanya ya Allah, sai na bi na zauna akan wannan hanya. Kun gane ko? Zan zauna akan wannan hanya in batar da su. Duk hanyar alheri wallahi shaidan sai yayi yunkurin hana ka. Lokacin da kai tunanin sallah, sai ya kawo maka tunanin ai wane ya kira ka baka samu kai ka karɓi kiran ba, ya kamata ka sake kiran shi. Kun gane ko? Sai ya kawo maka wai ka saurari vocal din wani, ai baka bashi ansa ba, ya kamata ka bashi. Kun gane ko? Ko ya ce maka ai akwai wani da kai mishi alkawari, ya kamata ka kira shi mana, baka samu ka je wurin shi ba. La qudanna lahum siratakal mustaqim. In kace zaka zo karatu, sai ya tura maka wani aboki ya zo ya tare ka hira. Wannan abokin da ya zo wurinka wallahi shaidan ne ya tura shi, ba ziyarar alheri ba ne. Kun gane ko? Ko ya sa maka kasala. Kun gane? Ka ji jikinka gaba ɗaya mace. La'aqudanna lahum siratakal mustaqim, musamman neman ilimin addinin musulunci. Duk duniya ba abin da shaidan baya so kamar neman ilimi, kamar ka zo masallaci ka zauna ka saurari karatu. Wallahi shaidan ba abin da bai so kamar wannan. Kun gane ko? Saboda duk alherin a nan ne za a samu, duk sharrin a nan ne za a kawar da sharri, ya sani. Kun gane ko? To saboda wannan shaidan baya so, sai yake la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo gaba gare su, wa min khalfihim, baya gare su, wa an aymanihim, dama gare su, wa an shama'ilihim, hagu gare su. Zan kewaye su, duk hanyar da sun sani sai na bullo musu. Kun gane ko? Wallahi in ka je ka karanta littafin Ibn al-Jawzi, Talbisu Iblis, Talbisu Iblis, ka je ka karanta wannan littafin, da za ka san misali na shaidan. Kun gane yadda zai bullo maka. In ya kaci ya ci tira baya hana ka alheri, to cikin alheri zai fara yakanka. Kun gane ko? Ya zo ya sa maka rashin ikhlasi, duk abin da kake yi ba don Allah kake yi ba, sallan ba don Allah kai ba, karatun ba don Allah kai ba, karatun Qur'anin ba don Allah kai ba, neman ilimin ba don Allah kai ba, karantarwan ba don Allah kai ba. Kun gane ko? Dukan saboda yabon mutane kai. In ya gaza wannan, abin da zai yi shine ya zo ya sa maka abin da yake da muhimmanci, ya canja maka da abin da yake kasan shi. Kun gane ko?
Yanzu misali akwai karatu a masallaci, sai ya ce maka ai kai kwana biyu baka je anguwan kanin babanka ba, ya kamata ka kai mishi ziyara. Yanzu ka zo karatu da ka kai ziyara, wanne yafi? Karatu yafi. Saboda hana ka karatu ya kirkira maka ne, ya kirkira maka ziyara. Kun gane ko? To saboda wannan, waɗannan ayoyin suna da faɗi, bayanin su kuma yana da faɗi sosai. Ayoyi da muka taɓa nan, akwai ayoyi a cikin suratul Nisa'i, akwai cikin suratul Araf, akwai cikin suratul Isra'i, akwai cikin suratul Taha, akwai cikin suratul Asad. Kamar yadda muka kawo, suna bukatan hada su wuri ɗaya kafin su ba da ma'ana. Kun gane ko? Saboda haka insha Allah za mu takaita akan wannan aya da malam ya karanta. Insha Allah in muna ci rayayyu gobe za mu ci gaba akan wannan ayar, saboda kurewar lokaci za mu iya takaita anan. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu tare a cikin lada. Kurakuran mu Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Barakallahu fikum.